7:30 صلاة العشاء.
طيب، جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kamar yadda bayani ya gabata kafin sallah, insha Allah za mu ɗauki wannan littafi na usulul da'awati salafiyya, wato usulul da'awa as-salafiyya. Wato kaman ka ce wannan littafi da yake gabanmu ya tattara ƙafafuwa da ƙa'idoji da sharuɗa da dokoki na da'awar salafiyya, abin da da'awar salafiyya ta ginu a kai. To wannan littafin mawallafin shi shine Fadilatu Sheikh Abdulsalam bin Burjis Ali Abdulkarim, wato an fi sanin shi da Sheikh Abdulsalam Burjis. An ce rahimahullah, wanda yake nuna ya rasu kenan. Allah muke roƙo ya rahamshe shi da gafara. To wannan littafi asalin shi muhadara ce yayi cikin muhadarori da yake yi. Sai ɗalibai suka ga yana da fa'ida ƙwarai wannan muhadaran a dawwana ko a rubuta a matsayin littafi a yaɗa ma duniya. Wannan yana daga cikin ayyuka da ɗaliban ilimi suke yi. Muna roƙon Allah ya azurta mu da yin hakan mu ma. Da za ka samu littafin a Sheikh Salih bin Uthaymin rahimahullah kusan duka a haka suke. Yawanci jawabi ne da baki. Su Sheikh bin Baz rahimahullah yawanci bayani ne da baki, amma sai ɗalibai su zauna su tafrigin shi a rubuce. Duk abin da suke faɗi suna sanya fau su tsayar da shi, su rubuta, su ji haka har a gama. Sai a yi gyare-gyaren da zai dace da littafi sai a sake shi. Da haka za ka ga an yi sharhin littafai da yawa da ake siyarwa a kasuwa kuma ake yada ilimi a duniya. Don haka aiki ne mai girma wanda mutum zai mutu ya bari yana yaɗuwa. Dama annabinmu ya gaya mana, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin. In mutum ya mutu, kowane ne aikin shi ma ya mutu ai, sai dai ɗayan ukun nan: ko dai ya zamo sadaka jariya, duk wani abu da ka bayar fi sabilillahi bai yanke ba bayan mutuwanka, yana amfanar da mutane, kamar masallacin nan ga wanda ya gina zai ci gaba da samun lada ma dama da ikhlasun niyya. Allah ka azurta mu da ita. Aw waladun salih yad'u lahu, ko ka bar ɗa salihi wanda yake maka addu'a. Allah ka azurta mu da yaya salihai. Sai na uku, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ka bar ilimi da al'umma ke amfana da shi, wanda shine mahallu shahin namu a nan. Ka yi wani aiki na wani ilimi da za a riƙa amfana da shi. To wannan aikin ta haka aka same shi. Ya gabatar da muhadaran, sai 'yan uwa ɗalibai su kuma suka rubuta suka yaɗa shi, ya zamo littafi. Za mu ji tarihin wane ne mawallafin da yadda aka rubuta littafin da abin da littafin ya kunsa insha Allahu cikin littafin, ba sai mun ta maimaitawa ba yanzu. Bari mu shiga. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatun nashir, su wanda suka yada littafin suka buga, ga wata muqaddima da suka haɗu suka yi. Ba mawallafin ne yayi wannan ba, su ne suka haɗa suka yi domin su amfanar da mutane. Suka yi khutbatul haja da farko: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Lallai godiya duk ta tabbata ga Allah, muna gode ma Allah, muna neman taimakon Allah. Wa nastaghfiru, muna neman gafaran Allah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunan mu, wa min sayyiati a'malina, da sharrin ayyukan mu, da miyagun ayyukan mu.
Wato da miyagun ayyukanmu, saboda duk kurakuran da muka yi ko laifuffuka, muna neman Allah ya yafe mana su. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Ya Allah, ka shiryar da mu. Wa man yudlil fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi to babu mai shiryar da shi. Wa in yaraw kulla ayatin, duk wa'azin da za ka yi ba zai shiryu ba. Ya Allah, kar ka samu cikin su. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaida babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Wannan kalma ce da muke roƙon Allah ya azurta mu da cikawa da ita da gaskiyan nufi a cikinta, wato ba faɗinta da baki ba, a'a, da gaske abin da ta kunsa kai imani da shi, kuma ka nisanci abubuwan da suke warware ta. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma muna shaida lalle Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Kun san baka tabbatar da bawan Allah ne shi ko manzon Allah sai kai imani da waɗannan abubuwan nan guda huɗu, kafafuwanta, wato ta'atuhu fi ma amara, dole kai mai da'a cikin abin da ya umarni. Karka ce banda wannan, wannan ya tsauri, wannan ya sauƙi, kai mai da'a cikin komai. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi cikin duk abin da ya baka labari, ko ƙwaƙwalwa ta kama ko bata kama ba, haka abin yake, domin shine as-sadiqul masduq. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, dole duk abin da ya hana mu, ya tsawatar da mu, mu nisance shi. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. Sannan na hudunsu, wa alla na'budallaha illa bima shara'a, ba yadda za a yi mu bauta ma Allah sai da abin da annabin nan ya shar'anta. Wannan shine imani da ka shaida Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah madaukakin sarki ya ce a suratu Ali Imran, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron shi. Ƙarshen yadda za ka kai ga tsoron Allah to ka yi, domin yana da abin ban tsoron kuma abin tsoron ne. Khairan insha Allah. Tsoron Allah, kamar da Abdullahi dan Mas'ud yake siffanta mana, kai tafiya a wuri kafanka ba takalmi kuma wurin da ƙazanta, za ka riƙa kula da ina za ka sa ƙafa kafin ka ɗaga. Wannan taka tsantsan da kula da kake yi shine tsoro da takawa. Haka ake so kai a rayuwarka, kai kafin ka faɗa kai tunani, kafin ka aikata kai tunani. To haka ake son takawa. Amma ko yaya dukiyarka ta ina, halal ko haram, baka damu ba, baka karanci babin kasuwanci ba, baka san dokokin shari'a akan kasuwanci ba, ko ta yaya kake yi dukiya, ko ta yaya ta zo maka, wannan ba takawa a ciki. Ko aure, tarbiyyan yaya, mu'amala, ba neman ya ka'idar shari'a ta ce, to wannan ba takawa a ciki. Labudda sai ka tsara wannan. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu ba akan musulunci ba. Ya Allah, kashe mu akan imanin musulunci. Duk wanda ya je ma Allah da wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Hadisin Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai ji labari na ko ma wani addini, ba Yahudi ne ko Nasara ne, ya mutu bai yi imani da ni ba, illa kana min ashabin nar, sai ya shiga wuta. Don haka kada mu bari shaidan ya yaudare mu a gab da mutuwa. Mu tsaya cikin bayin Allah na ƙwarai kullum, su zamo su ne abokan harkanmu a duniya, insha Allah a aljanna ma za su zamo haka. Allah, ka haɗa mu aljanna kamar yadda ka haɗa mu a masallacin nan. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, Allah yana magana da mutane, dukkan jinsin ɗan adam. Ku ji tsoron Ubangijinku, maimaiti, ku ji tsoro, ku ji tsoro, ku ji tsoro. Yawan maimaita abu na nuna muhimmancin shi. Wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya ta Adam, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga rai guda ɗaya ya kuma yalwata maza da mata daga wannan ran. Dukkaninmu daga uba ɗaya muka fito.
Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke tasaaluna bihi wal arham. Wasu tasaaluna, ina nufin wata kira. Nan ma malamai sun tattauna a babin tauhidi. In aka ce wanda ake roƙonku domin shi, kuke roƙo da shi, ko kuma wanda ake tasa'aluna bihi wal arham, a ce dan Allah yi min kaza, kuma aka ce wal arham zai zama wal arhama, ko da yake kar mu shiga cikin wannan bayanin. Da kuma zumunci, wato ku ji tsoron kada zumunci ya yanke, shine kaman nasaban nan wattaqullaha, nan ma nasaba ya zo a arhama, wattaqul arhama, wato ku ji tsoron zumunta kar ku tsinke shi. Yana daga cikin da'awan manzo Allah sallallahu a farkon al'amari tsare zumunta, ba a yanke zumunta, ko da ta waya ne yanzu sauƙi ya zo maka, kar a ce ka ɓace ba a san inda kake ba, ka riƙa tuntuban 'yan uwa da dangi kuna gaisawa lokaci-lokaci, gwargwadon abin da urfinku ya ba da ta'arifin zumunta, haka za ka tsare, matukan ba saɓa ma Allah. Amma wani urfin na nufin zumunta za a yi biki na wance, aka kowa namiji da mace za su zo su haɗu a yi ta biki tare, mata sun yi kashafin jikinsu ba hijabi, kai ma cikinsu, wannan ya saba ma shari'a. Wannan ba zai yiwu ba, sai dai ka yi musu barkan suna ko barkan haihuwa ko barkan biki, ko bayan an kammala iyalinka su je wannan, amma kai ba za ka je cikin maza da mata wai ana biki da kai ba. Wannan la ya juzu shar'an, domin ikhtilati ne, kuma akwai aure a tsakaninku, don kuna kaka ɗaya ba ana ba da dama ne cewa ku ta hira da juna ba, kamar yadda wasu suke zato cewa ai tunda ku 'yan uwa ne, ubanka da ubanta 'yan uwan juna ne, to duk kuma kun zamo 'yan uwa, za ka ganta za ta ganka ba hijabi, la ya juzu shar'an. Don haka sadar da zumunta akan mizanin shari'a, banda abin da ya saba ma shari'a. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana kula da al'amuranku, yana kallon yadda kuke. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ana ta maimaita mana, ya ku waɗanda suka yi imani ku fa ji tsoron Allah. Manzo Allah yana koyar da khutbatul haja ga sahabbai kamar yadda yake koyar da su aya Alqur'ani. Wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana daidai. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, in kun yi haka Allah zai gyara muku ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Fawz, ƙarshen fawz mai girma shine yi ma Allah da manzo da'a. In kai ma Allah da'a, kai ma manzon Allah da'a, ka samu babban rabon da babu wani kamar shi. Amma a nan duniya Allah yana iya jarabanka da wasu abubuwa, sai kaga za ka rasa wani abu, tunda ka bi doka abin zai wuce ka. Duk wannan jarabawa ne, Allah yana so ya gwada ka ne. Allah sai ya gwada bawa kafin ya tabbatar da shi. Ana gwada mu gwargwadon ƙarfin imaninmu. Don haka dukkan doka ta Allah sananna ba a canza ta. Gwargwadon imaninka, gwargwadon binka ga dokan. Mun ɗauki lokaci a wurin wannan khutbatul haja saboda muhimmancinta. Malam ya ce amma ba'du, ko masu yaɗa littafi suka ce bayan haka, fa inna asdaqal hadith, domin ci gaba ne da khutbatul haja, lalle mafi gaskiyan zance kitabullah, shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alherin shari'a. Ko da akwai shari'an wani, shari'an malam wani, shari'an jama'a wancan, shari'an ƙungiya, shari'an mazhaba, kowace ma shari'a, to mafi alherin shari'a shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka laqad faza man kana rasulu imamuhu, wanda manzo Allah zama shine jagoran shi a komai, yafi kowa rabo. Mafi alherin shari'a kenan. Da in ka kawo wani abu sai ya ce ka saba mu malam wane, ka saba mu wane, to koda suna kan shari'a, mafi alherin shari'a shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura bakin abubuwa, bid'o'i da aka kirkiro. Duk abin da baya akan mahanga, shi yasa yana da kyau mu san a wani ta'arifin bid'a za mu tafi. Idan muka san ta'arifin bid'a ingantacce, akan shi za mu tafi, to komai mu auna shi da wannan ya.